Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan sabon shiri na Rabin Ilimi, amma na musamman ne. Kamar yadda kuka sani, wato mujallar Matashiya na ƙoƙarin zaƙulo mutane waɗanda suke matasa ne a ciki domin ba da gudunmawarsu ta kowane ɓangare. A wannan rana wato za mu saurari jawabin gabatarwa daga Malam Bukari daga nan Kano, wanda zai kasance yana ba da gudunmawarsa a cikin wannan shiri mai albarka na Rabin Ilimi. A wannan lokaci Malam Bukari muna tare da shi, kuma zai yi sallama a gare ku masu kallon mu. Malam Bukari, barka da zuwa wannan shiri mai albarka na Rabin Ilimi.
Barkanmu dai.
Na'am. A za ka yi sallama ga masu kallon mu.
To, masu kallon mu da haɗi da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Kasancewar za ka kasance mai ba da gudunmawa a ciki wajen amsa tambayoyi a cikin wannan shiri na Rabin Ilimi.
Na'am. Na'am.
Za mu so mu ji a taƙaice wane ne Malam Bukhari, a ina aka haife shi, a ina ya taso da sauransu dai, 'yar gwagwarmayar rayuwa da ake iya yi zuwa wani lokaci.
Haka. To, masu sauraro da masu kallon mu, zan ƙara mana sallama a mataki na biyu.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ni cikakken sunana, sunana Bukhari Sunusi Ahmad.
Na'am. Na'am.
Sai dai ina wa kaina laƙabi da Alhawari.
To, masha Allah.
Wanda shi wannan laƙabi na Alhawari da nake amfani da shi a rubututtukana da shafukana da sauran abubuwa, na same shi ne wa kaina shi a lokacin da muke karatu a masallacin na Aisha, wanda muka zo hadisin Zubairu bin Al-Awwam da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowane annabi yana da alhawari nasa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shine wato mutumin da yake zai ba wa addinin gudunmawa kuma bai damu da abin da zai dawo gare shi ba.
Na'am.
Shi dai kawai burinsa wannan addinin ya samu nasara. To, da na ji sunan sai na yi tafa'ul, sai nake sa rai ni ma Allah ya amfani da ni cikin wannan addini ta yadda zai kasance ni ma na ba da gudunmawa.
Na'am. Na'am. To, alhamdulillah.
To, ni haifaffen nan a jihar Kano ne cikin ƙasar Najeriya.
Na'am.
An haife ni a ranar Laraba da sallar asuba kenan.
Na'am.
A ranar wato 5 ga watan Oktoba 1995, 1995.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sunan mahaifina, kamar da ya gabata, sunansa Sunusi, amma an fi saninsa da Sunusi Mai Hula.
Na'am.
To, a unguwar 'Yan Awaki cikin wato Ƙofar Wambai.
Na'am.
Duk da dai a tsarin akwai bambanci. To, amma yawanci sai mun ci 'Yan Awaki Ƙofar Wambai, saboda akwai 'Yan Awakin da ta fi tamu suna. Wani in ka ce awaki sai tafi wata daban.
Sai ɗauki waccan ce.
Eh, to sai mu ci 'Yan Awaki Ƙofar Wambai cikin birnin Kano kenan.
Na'am.
Ƙaramar hukumar Municipal.
Na'am.
A nan na taso kamar yadda duk sauran yara da ake haifarsu a irin wannan society ɗin suka taso. Na samu nasara sosai ta yadda da na taso aka sa ni a makarantar allo, wacce yawanci daman duk tana ake farawa.
Na'am. Na'am.
Na yi makarantar allo guda huɗu a rayuwata. Na yi makarantar allo ta farko wacce a nan aka fara koya min baƙi, makarantar da ake kira Kasha Duka, haka ake mata suna, ta malaminmu yana nan da rai, Allah ƙara masa lafiya, wani malam da ake kiransa Malam Sulaiman.
Na'am. Na'am. Amin. Na'am.
So bayan nan kuma ina cikin yin nata aka ƙara sa ni a wata makaranta ta daban, ita ma ta allon ce, makarantar da ake kira Ba Waiwaye, haka ake mata take.
Na'am. Na'am.
Makarantar malaminmu Malam Garba, shi ma yana nan da ransa, yana raye.
Na'am.
Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Sai makaranta ta uku, ita ma da na ta allon ce duka, makarantar wani malami shi ma ne a nan unguwarmu ne da ake kiransa Malam Jabiru, shi ma yana nan da raye, Allah ya masa tsawon rai.
Na'am. Na'am.
Sai makaranta ta uku, ta huɗu, makarantar Ma'ahad, wacce ita islamiyya ce da kuma tsarin Ƙur'ani duka wanda na yi ta.
Na'am.
Akwai makarantu da na yi na dare haka, irin su Nuruddin Islamiyya da makarantar Shawariqul Anwar.
Na'am. Na'am.
To, wannan duk na yi su a mataki na farko. Daga bisani lokacin da na kai kamar shekara 7, tunda duk wannan ana yin su ana tafiya ne.
Sai aka sani a makarantar firamare ta farko da take unguwarmu, Aminu Kano Islamiyya Primary School. Wacce makaranta ce aka yi ta don tunawa da Aminu Kano, wannan shahararren ɗan gwagwarmaya ɗin. Kuma a tarihi ita ce makarantar farko ta Islamiyya a jihar Kano wacce aka yi ta wajen shekarar makarantar 80 yanzu da wani abu. To da na aka sani a 2003 na fara primary school. To bayan da na kammala ita wannan primary ɗin, sai kuma na samu nasarar samun makarantar gaba da secondary, wato SAS kenan, School for Arabic Studies, wacce ita ma makaranta ce ta farko a yammacin, wato a arewacin Afirka, ko mu ce a yammacin Afirka, ta ɗaya kuma a arewacin Najeriya, wacce aka assasa ta don karantar da adabin Larabci da kuma ma wato addirasatul Islamiyya. To na shiga wannan makarantar a 2008, wacce ita ma na samu nasarar kammala ta a 2014 kenan. A 'yar gwagwarmayar da aka yi a ita makarantar tamu ta nan SAS, kusan background ɗina na ilimi to gaskiya yana da alaƙa sosai da SAS. Don kusan ka iya cewa kai tsaye kusan kaso 50% na ɗan abin da muke da shi na ilimi kusan daga can aka tsotso.
Daga nan
Saboda makaranta ce wacce alhamdulillah ana samun dace wajen kawo malamai mabambanta da yawa. A nan lokacin akwai malamai da ma muka tarar Larabawa wayanda suka karantar da mu harshen Larabci.
Larabci.
Kuma za ka yi mamaki, makaranta ce ta sakandare, amma ni kaina na tarar da daktoci guda biyu suna karantawa a makarantar sakandare.
Waɗanda suke karatu a cikin
To kaga wannan zai nuna maka kamar akwai nauyi na ilimin da ake badawa. Wanda a nan lokacin akwai jam'iyya ta ƙungiyar harshen Larabci da muke kiranta Jam'iyyatu Ihya'il Lughatil Arabiyya, wacce tun dai ina jiniya na shiga ƙungiyar har na kai matakin shugabanci, na yi shugaba. Shi yasa yawanci waɗanda muke suka sanna SAS yawanci suna kira na da ra'is, ma'ana ra'is na ita jam'iyyar kenan. A wannan lokacin ma dai akwai 'yan gasa da aka shishirya, ina tunawa 2013 akwai ƙungiyar MSS ta Najeriya kenan, sun shirya wato competition na abin da ya shafi harshen Larabci da abubuwa makamantan wannan, wanda na wakilci makarantarmu na yi na ɗaya har muka je a mataki na wato ƙasa kenan. To da na kammala makarantar a SAS a shekarar 2014, ban samu damar ɗorawa da karatu ba. Na tsaya a gida saboda wani uzuri, wanda na yi shekara ɗaya cir ban ɗora da karatu a tsari na system na boko ba. Amma dai karatu irin na zauri da halartar majalis na ilimi, wannan ko da wasa ba su tsaya ba. Da a wannan shekara ɗayan da na yi, to na samu damar halartar karatu na babban malaminmu a Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imam Ahli Sunnati wal Jama'a, wanda har gidansa nake zuwa sosai, na halarci karatukansa da yake gabatarwa sosai ma kuwa. Kuma na halarci majalis da yawa wanda yawanci malaman da kake jin su a yanzu shahararrun nan, dukkaninsu na halarci majalis ɗinsu, kuma har yau ina halartar majalis ɗinsu, ina zuwa karatu. Kamar malaminmu Malam Abubakar Shu'aib Malam Triumph, irin su Malam Abubakar Abdulsalam Abu Tariq kenan, da makamantan irin wa'innan sosai ina halarta, kuma a baya ma na halarta. So bayan da ita shekarar ta ƙare muka shigo, sai na yi ƙoƙarin ɗorawa da karatu Daga inda aka tsaya, inda na nemi College of Art, wato SA wannan CAS kenan.
daga inda aka tsaya. CAS kenan ko?
Na shiga makarantar CAS. Na je na cike a IJMB. Zan je na yi program ɗin IJMB, wanda na yi Islamic Studies, na yi kuma government, sannan kuma na yi literature in English. A wannan lokaci an yi gwagwarmaya sosai, don a lokacin ina shugaban a MSSN ta CAS ɗin, shugaban ƙungiyar ɗalibai Musulmi da suke karatu a Najeriya. To a wannan reshe namu na KAS ni na yi shugabanci a wannan lokacin. To kuma Allah ya sa bayan da na kammala IJMB na fita da result mai kyau sosai da sosai, sai kuma na ƙara himmatuwa domin a ƙara ɗora. Ni a tarihin rayuwata ban taɓa yunƙurin neman waje na yi karatu ba. Ban taɓa yin wannan yunƙurin ba saboda akwai ƙanina wanda shi ma yawanci akwai abubuwa nasa da ake ta yaɗawa, Ahmad Sunusi Ahmad. Ƙanina ne, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. So a lokacin shi ya samu nasarar tafiya Sudan yi karatu. To ni ma sai na ɗan nuna buƙatar zan yi. To sai ake nuna min a gida a'a, ba zai yi ba saboda mu ne manya a gidan namu.
Za ka yi.
Aka ce kai in ka tafi shi ma ya tafi, to ƙannen ku fa. To sai ya zamto ni na ga cikin dalilan da kawai sai na ga bara in ɗora daga inda muka tsaya a nan gida kenan.
A nan gida.
Inda cikin ikon Allah da nasararsa da kuma taimakonsa na nemi Jami'ar Bayero. Na nemi tsangayar nazarin harkokin addinin Musulunci, gwari-gwari Islamic Studies, wanda na sami nasarar shiga a 2017 kenan. Wanda har yanzu muna cikin makarantar ba mu kammala ba. Banda Allah ya kawo wannan jaraba ta corona, to da tuni a yanzu na kammala digiri ɗina na ɗaya kenan a ɓangaren Islamic Studies, amma a yanzu dai ina level 4 ina karatun kenan. Kuma a yanzu haka ma ni ne shugaban ɗalibai na department ɗinmu na Islamic Studies, wata ƙungiyarmu da ake kira ISSA. To wannan dai shine kamar ɓangaren system na karatun boko kenan.
A taƙaice ɓangaren karatu. Na'am. To masu kallon mu, kar ku manta, wato kuna kallon wannan shiri ne na musamman wanda kuma muke tattaunawa da Malam Bukhari, wanda zai ringa kasancewa mai ba da gudunmawa ta cikin amsa tambayoyi a cikin wannan shiri mai albarka na Rabin Ilimi. Bari mu karɓi saƙon talla mu dawo, idan muka dawo kuma shirin zai ɗora.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barka da zuwa Nana Farms Nigeria Limited. Gidan gonan da yake renon kaji masu ƙwai. Ku biyo ni don ku gane wa idonku. Katafaren gidan gonan Nana Farms Nigeria Limited, muna rainon kaji ga manoma waɗanda ba su da damar rainon kaji ko kuma waɗanda rainon yake bawa wahala. Muna siyar da kaji 'yan makonni 14, 15 da 16.
Kuma ku sani ba ma zulaƙen kwanakin rainon kajinmu.
Da zarar kun siya, ba daɗewa za su fara yi muku ƙwai a kullum ba tare da kun sha wahala ba. Muna da yalwataccen ruwan shayar da kajinmu tare da yalwataccen abinci mai rai da lafiya. Sannan muna da ƙwararrun likitoci masu kula da kajinmu akai-akai. Baya ga haka, akwai katafaren gidan gona da muka ware muku don rainon kajinku ko da sun kai 200,000. Muna da gona musamman da muke samar da ƙwai ga waɗanda suke buƙatar sari.
Za ku iya samun mu a garin Sarauniya, hanyar ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a Kanon Dabo.
Domin ƙarin bayani za ku iya samun mu akan namba kamar haka: 08034082006. Domin siyan ƙwai za ku iya samun mu akan namba kamar haka: 07068228662.
Katafaren gidan gonar Nana Farms Nigeria Limited.
Ba mu da na biyu a faɗin Afirka.
Duniya ta yarda cewa jihar Kano gari ne na kasuwanci ga mutunta juna da karɓar baƙi. Ta yaya za mu ci gaba da riƙe kambunmu a matsayin garin da ya shahara wajen kasuwanci? Zaman lafiya shine farko, domin ta haka ne za mu ba wa gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje haɗin kai don amfana da manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta sa a gaba. Kasafin kuɗi na bana ya taɓa ɓangare daban-daban kamar lafiya, ilimi, noma da kiwo da sauran manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta gada da wanda aka fara a gwamnatinsa don kammalawa. Tabbas da zaman lafiya ne za mu mori dukkan ayyuka wanda gwamnatin ta shirya yi don amfaninmu. Mu kauce wa tada hankali ko yin wani abu wanda ya kauce wa tsarin doka domin ci gaba da riƙe kambun jihar Kano na ko da me ka zo an fika. Wannan saƙo ne daga babban sakataren yaɗa labarai mai girma gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To mun ji karatu ɓangare na tsari na karatu na boko. Kasancewar wannan shiri shi yakan mai da hankali wajen amsa tambayoyi daban-daban. Masu kallo za su so su ji irin karance-karance da aka yi ɓangaren addini, duk da dai baka faɗa mana yaushe kai sauka kai kaza irin kila ma ka rubuta Alƙur'ani.
Haka.
To masu kallon mu duk dai za su so su ji wannan ƙarin bayanin.
Kasancewar wato shi wannan shiri kusan fatawa ce ake bayarwa kai tsaye.
Haka. So kamar abin da ya shafi harka ta karatu da ita kanta da'awa din. Alhamdulillah, musamman ta fuskar shi mu fara ta ɓangaren karatun Alkur'ani. Kamar da na ambata, makaranta allo guda uku ne. Kuma cikin ikon Allah na yi su kusan a lokaci ɗaya. So alhamdulillah na samu nasara da sa'a ta haddace Alkur'ani mai girma.
Masha Allah.
Wannan haddata na yi ta nema a gida. So bayan wannan kuma a yanzu haka akwai makaranta ma da nake shugabanta, ni ne shugabanta ta koyar da Alkur'ani. Sunan makarantar Ibadur Rahman Islamiyya, wacce take a nan barikin 'yan sanda na unguwar 'yan awaki. To a nan akwai makarantar Islamiyya mai suna Ibadur Rahman, wanda ni ne shugaban wannan makaranta, kuma nake ma wato cikin limamai na wannan masallaci. Dan a fararen hula ni ne chief imam na wannan masallaci.
Masallacin Juma'a kenan.
A masallaci ne na kamsu salawat.
Salawat, na'am.
A ɓangaren kuma masallacin kamar Juma'a, akwai masallacin Walidain da yake ƙaramar hukumar Ungogo. A to ni ne na'ibi na biyu a wannan masallaci na Juma'a. Kuma lokaci bayan lokaci na kan zama visiting imam da nake kai wasu masallatan ziyara domin na je ne kuɗuba a can. Amma dai a yanzu dai haka ba wani kamar masallacin Juma'a da guda ɗaya da zan ce ni ne chief imam nasa, sai dai akwai wanda nake a mazaunin na'ibi na biyu da kuma masallacin da nake kai ziyara nake musu wannan. Akwai ɓangaren makarantar wato Kulliyatu Da'awati wal Irshad da take nan unguwar Koki, Qismul Ummahat. To nan ma ni ne darakta na wannan ɓangare na wannan makaranta. Ta fuskar kuma abin da ya shafi rubuce-rubuce kace ni ko?
To littattafai.
Da littattafai. To ni ina da wato rinjaye sosai ta fuskar adabi. Wannan ina ga yana da alaƙa da kasancewa makarantar da na ta Larabci. Yawanci a yanzu duk rubuce-rubuce na makalat ne wanda suka shafi adabi, wanda su ne na yaɗa su. Duk irin tarurruka namu na ƙungiyoyin Larabci da ake shiryawa a nan jihar Kano, da akwai guda ɗaya ma da nake a mazaunin mataimakin shugaba nata. So yawanci ina gabatar da rubuce-rubuce na, wasu shi'ir ne, waƙoƙi ne, wasu kuma nasar ne. To sai dai a yanzu na jiyo ta fuskar ayyukan da suka shafi rubuce-rubuce na ɓangaren Islamic studies. Akwai risala guda biyu da na rubuta. Ɗaya tana da alaƙa da hukuncin wato saki a kalma ɗaya, shin ukun ne ko kuma ɗayan ne? To ina da risala da na rubuta akan wannan. Na biyu akwai risala da na rubuta akan masaloli na aure da wani ɗan uwa ya nema. Akwai kuma ayyuka waɗanda suke manya guda uku wanda yanzu ba zan faɗi sunansu ba, amma dai ina nan ina kan aikinsu. Saboda lokacin na fi fifita in aikin ya kammalu sai in bayyana shi. Ƙwarai.
To a ɓangaren karance-karance, misali littattafan da aka karanta bayan haddace Alƙur'ani, akwai littattafan da aka karanta?
Ma'ana gwari-gwari malaman da aka karatu kuma a gaban su kenan.
Na'am, to.
Akwai malaman da na yi karatu a gurinsu, kuma har yanzu ina zuwa a gurinsu ina yin karatu. A misali akwai malaminmu a Malam Muktar da yake unguwar Malafa kenan, wanda na yi karatu a gurin sa littattafai irin na ƙasa, Akhdari da su risala da irin wani Arba'una Hadis da irin wannan littattafai dai na soro. So alhamdulillah duk na karanta su a gurinsa. Akwai kuma malami na Malam Aminu Abdulrahim, wanda shi ma yana nan unguwar tamu ta 'yan awaki, wanda shi kuma yawanci ma karatuttuka na da suka shafi zaure, majority na yi su ne a gurinsa. Saboda kamar irin su littafin Bulugul Maram da littafin Umdatul Ahkam da littafin Riyadus Salihin da wani sashi na Muwatta ta Imam Malik, wannan dukkaninsu na yi shi ne a gurin wannan malami nawa, wanda kuma duk wasu al'amura na ilimi haka idan suka taso wanda suka rikita ni, tunda ɗalibi ne ni na ilimi, so gare shi nake komawa. Akwai kuma malaman da nake da Contact haka da suna kai tsaye, wanda duk abin da ya shafi wannan al'amari na ilimi da da'awa da ake a kai, to gaskiya gare su nake koma. Malami na farko a wannan marhala shine Sheikh Abdulwahab Abdullah.
Masha Allah.
So malami na ne sosai, don tun 2014 nake tare da shi, kuma har yau muna tare.
To alhamdulillah.
Ƙwarai kuwa.
To wannan shiri yakan karɓi tambayoyi daga ɓangare daban-daban. A ɓangaren addinin Musulunci dai, amma ta fuska daban-daban. Tunda ɓangare ne, tambayoyi ne kala-kala. Da fatan dai ka shirya domin amsa irin tambayoyin da masu kallo za su iya aikowa a kowane lokaci, tunda za ka kasance mai ba da gudunmawa wajen amsa tambayoyin a cikin wannan shiri.
Allah ya taimake mu.
Na'am. To a wannan lokaci, saboda lokaci, za ka yi sallama ga masu kallon mu, kuma insha Allahu Malam Bukhari kenan wanda zai dinga kasancewa guda mai ba da gudunmawa a ciki ta fuskar amsa tambayoyi a cikin wannan shiri na Rabin Ilimi. Ba san me za ka karkare da shi a wannan lokaci ba.
To dangane da shi gudunmawar da za mu ba da ta abin da ya shafi amsa tambayoyi, a tambaya tana daga cikin abubuwa masu ɗaci. Saboda ita tambaya abu ne wanda yake da buƙatar amsa kai tsaye. Kuma kamar yadda da yawa aka sani, ita tambaya gaba ɗayanta ita ce ilimi. Duk wani ilimi da aka rubuta ko aka samu, to za ka samu yana fara ne da tambaya. Sai ga daga bisani amsar da za a ba da akan wannan tambayar sai ta zama ita ce ilimi.
Ilimin.
To daɗin da muke ji sosai idan an yi mana tambaya abu biyu ne. Idan aka yi maka tambaya ka sani, ka san amsa ta kenan, sai ka ba da wannan amsar, to kaga za ka samu lada kenan. Idan kuma aka yi maka tambayar da baka sani ba, to wannan wata dama Allah ya baka don ya sanar da kai abin da baka sani ba. Kai ma sai ka je ka nemo amsa wannan tambayar, ko ka tambayi wanda ya fi ka sani, ko kuma ka tambayi wanda ko da sa'anka ne a ilimi, za ka iya samun abin da yake babu shi a gurinka. To saboda haka tambaya ta kowace fuska tana da alkhairi, muddin dai wanda zai amsa ta ya san inda ya dosa.
To alhamdulillah.
So insha Allah, da taimakon Allah da agazawarsa, za mu iya bakin ƙoƙarinmu domin amsa wa'innan tambayoyi.
To alhamdulillah, a wannan lokaci za ka yi sallama ga masu kallon mu. Na ga ka zo da tulin 'yan rakiya, ban sani ba ko za ka faɗi sunayensu. Ni ɗaya na sani.
Akwai babban yayana, wanda da shi yana ɗauka ta a mazaunin malaminsa aboki, amma yayana ne. Wato ɗan uwana Malam Umar Lajin Ƙofar Wambai, wanda na san duk wanda ya sanni a harka ta da'awa, musamman na social media, to ya sani da Malam Umar Laji, wanda shine darakta na da'awa. Duk kusan tsare-tsare na da shirye-shirye na da'awa gaskiya shine a gaba, kaso 90% shi yake yin su.
Da shi kuke.
So akwai kuma ɗan uwana shi ma Mubarak a Muhammad Liyafa, wanda shi ma za ana yana yawan ɗora karatuka na sosai. Abokina ne tun daga ƙuruciya, da shi muke tafiya akan wannan manhaj ɗin, kuma har yau ana tare, wanda shi ma na ga ya rako ni. Akwai kuma ƙanina, wato Mubarak Abubakar, wanda shi ma muna tare da shi a cikin wannan gwagwarmaya da kuma da'awa. Sai dai ƙanin nawa, wato Malam Aminu Zango, wanda duk wa'innan dai tare da su suka rako ni tuna daman tare da ake kaiwa a kawo.
A kawo. To alhamdulillah. A wannan lokaci za ka yi sallama ga masu kallon mu, kuma sai shiri na gaba in Allah ya yarda, wanda zai kasance wato shi ne shiri na biyu a cikin wannan zaure in Allah ya yarda.
Insha Allah. Insha Allah.
Kuma daga nan za a ɗora har sai abin da hali ya yi.
Insha Allah.
Na'am. To za ka yi sallama ga masu kallon mu.
To masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai Allah ya kai mu shiri na gaba.
To alaika salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Bukhari kenan daga nan Kano, wanda zai kasance mai ba da gudunmawa ta fuskar amsa tambayoyi a cikin wannan shiri na Rabin Ilimi. A madadin sa da dukkanin waɗanda suka rako shi da wanda ya sa damu da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, Zaharaddin Abubakar, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa wani sabon shirin idan Allah ya kai mu. Bisalam.